Yadda barayi suke kasa kayan sata aka gasa Afirka, wane kai ɗauki kaza, wane kai ɗauki kaza, wane kai ɗauki kaza. Ba ka kasa Afirka ba? Aka ce Rasha bismillah, ta ce bana ɗauka. Ban ni bautar da kowa, ban ni harka kowa, ku da kuke ku yi. Faransa ta ɗauki dewa, Ingila ta ɗauki dewa. Abinda zaka ji ai su suka yi ɗaukan dewa. To mutumin da Faransa ta kashe wurin wannan ɗaukan, ban da Allah ban mai faɗi ko su ba samu ko nawa ne. Sun kashe mu ko ba su kashe mu ba? Sun hana mu addinin mu ko ba su hana mu ba addinin mu ba? To yanzu tsakaninka da Allah, shashashan da ya ce maka to ai kun ki cin biri, kun ci dila, sai mu ce a'a, ba dila muka ci, rago ne muka ci. Wai menene yake ni? Kun kori Faransa, kun kira Rasha, sai mu ce a wawa, baka san ba wannan ayan ne. Da kayi ka yanzu daman duk da ake ganin ka da babban riga baka ma san wannan aya ba. Tun muna yan shekara 8 muka santa, kai baka santa ba. Kuma a ƙasar musulmi sha sha sha. Allah ya ce bai hana mu ba mu yi alaƙa da su, saboda ba su yaƙe mu ba, ba su kore mu daga cikin gidajenmu, ba su kashe uwayenmu ba, ba su lalata mana addininmu ba, ba su lalata mana tarbiyyan ba, ba su ce ba dole he mun yi luwaɗi. Kasuwa ce Iraniyan, jiƙa shi za ka yi kasha. Shi isan su jiƙa shi za mu yi sha. Ma iya shanye shi? Me so ya zo ya saya ya tahi. Harkar wuta ce wa. Shi Iran ɗin ba harkar wuta ba ce? Zo ka ɗauka ka tahi. Me yasa muka ce Faransa kar ta ɗauka? Da ta ɗauka he ta ce babu namu he nata. Tanja da ya ce a yi ga namu ga naku, he suka ce a kau da shi. Ina sai da yawo kariya suka ce zo ki kauda mana wannan, wai ya ce hadda nasu. Mu kuma a ka'idan mu babu na 'yan Nijar, na Faransa ne. Aka kauda Tanja, suna ganin zancen ya ƙare. Da Allah ka wani Tanja ya ce to ban naku he namu. Kusan inda dare mu. Kaga an ƙara daga inda aka tsaya ko? Da da nasu, yanzu ban nasu. Namu ne kaɗai ke da kwai. Aka ce dillali, ka san dillali ƙarya shi ne. In ka kalli dillali za ka shi da babban samu dukiyar da za su yaƙi musulmi. Mu he zaman to gaba ɗaya dukiyanmu ta isansu ɗinmu a hannun kafiran da suke yaƙanmu. Ruwan da za mu sha a hannun kafiran da suke yaƙanmu. Wutar lantarki a hannun kafiran da suke yaƙanmu. Isansu ɗinmu a hannun kafiran da suke yaƙanmu. Wannan ɗinmu, iranian ɗinmu a hannun kafiran da suke yaƙanmu. Zinaranmu a hannun kafiran da suke yaƙanmu. A'a, kamfani idan zai yi wani babban aiki, kwalta mai kyau da ta kai sama da miliyar 10, to babu ɗan ƙasanmu da za a ba, sai dai a ɗauki abin a ba Faransa, ta ba kamfaninta ya zuba mata kuɗi, hatta da haraji ba ta zuba a Nijar, sai dai ta zuba a can. Su samu kuɗi, su ginu ta yadda za su iya ɗaukan kowa ya zama bawansu. Kenan da ƙarfinmu ne suke ne. To duk wanda ya haka, ko ya taimaka aka yi haka, ko ya ba da shawara aka yi haka, to ya zama kafiri, saboda ya taimaki arnanci akan musulunci. Nijar da Allah ƙasar wace ce? Faransa kuma ƙasar su wace ce? In ka ce mini ƙasar da kwai musulmi, an ce kashi 10 ne cikin 100, da ka ko hijabi ba a ba su izinin sawa, ɗan kwalma an hana su, an ce minority ne. To da minority ake amfani ko da majority? To don haka duk wanda ya taimaki Faransa da gwamnatinta da Amerika da gwamnatinta da Tarayyar Turai da gwamnatinsu, kar ka raba ɗaya biyu. Yanzu an yi walƙiya an ga kowa, wa'in ma kana tare da kafircin duniya ko kana tare da musuluncin duniya.